Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Abba ya ce, amma ku yi min adalci mana, ku duba ku ga irin mutanen da na gayyata zuwa ɗaurin auren nan. Manyan mutane da manyan 'yan siyasa. Hatta mai girma tsohon gwamna na gayyace shi kuma ya yi min alƙawarin zai zo. Ya kuke so in yi da jama'ar da na tara? Anty Bilki ta ce, yauwa yanzu kai magana. Ka aura wa Khadija Kamal ne kawai saboda son kanka. Dama tun Rabi tana da ta sha gaya min cewa kai da danginka ba kwa son Aisha, ka fi son Khadija. Ashe da gaske ne, ga shi na gani da idona. Wato ka zaɓi ka saka yarinyar a cikin baƙin ciki da ƙunar rai a kan ka ce da mutane an fasa auren. Nan Gwaggo ta shiga maganar ita ma, kin ga Bilki, shiru-shiru fa ba tsoro ba ne ba. Ya za ki ke gaya masa magana son ranki? Duk su biyun ai 'ya'yansa ne, tunda kika ga ya yi haka to dole ce ta saka shi ya hakan. Nan dai rigima ta kacame, sai ga su Yakumbo sun koma bayar da haƙuri. Anty Bilki ta ce, kuma bayan ka taimaka gurin yi mata ƙwacen miji, sannan kuma kayan nata ka ɗauka ka ba wa Khadija, duk bayan rabin kayan da kuɗinta aka siya, da gadon mahaifiyarsu da komai, amma duk an bar wa Khadija saboda rashin adalci. Yakumbo ta ce, to wai ina ita Khadijan take ne? Mama ta ce, oho, bata kwana a gidan nan ba tun jiya, babu wanda ya ganta. Kamar amsar tambayar ta sai ga wata cousin ɗin su Abba ta shigo gidan, tana cewa, wai menene yake faruwa a gidan nan ne? Tun ina gida ake bani wani irin labari. Kuma yanzu ina tahowa a hanya na ga Khadija tare da ango a ƙofar gidan ƙawarta Nafisa suna saka kaya a mota. Har tana ɓuya ba ta son na ganta. Da sauri Aisha ta miƙe kamar wadda aka mintsina. Duk maganganun da ake yi tana jin su amma hankalinta sam baya kansu. So take ta ga Kamal da Khadija ta tambaye su dalilin da yasa suka yi abin da suka yi. Da sauri ta yi hanyar waje, tana ji ana mata magana amma bata fahimci waye yake yi mata maganar ba. Ballantana ta ba da amsa. Ta san gidan Nafisa nan bayan layinsu ne, babu nisa. Sai da ta yi nisa sannan ta fahimci ko takalmi babu a ƙafarta. Amma bata damu ba, so take kawai ta ganta a gaban Kamal. A daidai ƙofar gidan kuwa ta ga motarsa da alamar mutum a ciki. Ta ƙara sauri kamar za ta tashi sama, kafin ta ƙarasa ta ga fitowar Khadija. Ta buɗe gaban mota ta shiga ta rufe. Shi kuma ya tayar da motar. Da gudu Aisha ta ƙarasa gurin ta sha gaban motar ta tsaya. Da sauri Kamal ya taka birki saura kaɗan ya bige ta, sai kuma ya tsaya yana kallon ta. Wannan shi ne gani na farko da suka yi wa juna tun ranar da ya kai ta Kano. Sun jima suna kallon kallo, sannan ta mayar da kallonta kan Khadija. Murmushi ne a kwance a kyakkyawar fuskarta, ta juya ta yi wa Kamal raɗa a kunne. Sai kawai ta ga Kamal ya yi reverse da motar ya figa a guje suka bar gurin. Aisha ta durƙushe a gurin, sai a lokacin ta tabbatar da abin da ya faru. Wasu guntun hawaye masu zafi suka sauka a kumatunta. Ta ji muryoyin mutane a kanta, sannan ta ji an ɗaga ta tsaye an fara tafiyar da ita. Ta lumshe idonta ta ɗora kanta a kafaɗar wanda yake tafiya da ita har suka ƙarasa gida. A falo ta tarar da Abba da su Anty har yanzu suna ta faman cece-kuce. Gwaggo har ta cire ɗankwali ta yi ɗamara da shi, wai ita a dole sai an daina cewa laifin Abba ne. Sai lokacin Aisha ta lura cewa Shema'u ce ta ɗauko ta daga waje. Ta ƙarasa tsakiyar falon tana kallon Abbanta da ya ƙi yarda su haɗa ido. A hankali ta ce, don Allah kar ku yi faɗa a kaina. Kar ku damu da ni. Zan kasance cikin lafiya. Sannan ta wuce ta yi hanyar ɗakin Umma. Duk suka bi ta da kallo, babu wanda bai ji tausayinta ba. Kafin ta ƙarasa ɗakin ta ji ƙarar wayarta. Har ta manta ma wayar tana hannunta. Ta duba ta ga saƙo daga Khadija, ta buɗe. Dama na yi miki alƙawari sai na raba ki da farin cikinki. Har za ta shiga ɗakin Umma sai kuma ta kalli ɗakin Abba. A buɗe ƙofar take, don haka ta murɗa ta shiga ta mayar da ƙofar ta rufe. Ta taka a hankali ta shiga toilet ɗinsa da yake cikin ɗakin. Ta kalli fuskarta a madubin toilet ɗin sai ta ga kamar ta fi kowa muni a duniya. A kan wash hand ɗinsa ta ga paket na sabuwar reza, ta ɗauko ta dawo ɗakin ta zauna a bakin gado. Ta buɗe paket ɗin ta ɗauko guda ɗaya ta buɗe, ita ma tana kallon yadda take ƙyalli. Sai kuma ta juya ta kalli wrist ɗinta. Tana lura da doguwar jijiyar da ta wuce a tsakiyar wrist ɗinta.
Da sauri ta saka rezar ta ja dogon yanka daga farkon wrist ɗin zuwa ƙarshensa. Ta ji zafin yankan ta yarda rezar da sauri, sai kuma ta tsaya tana kallon yadda jini yake ɓulɓulowa daga hannunta yana zuba a kan kafet ɗin ɗakin. Da yawa jinin yake zuba kamar an buɗe bottle. A hankali ta fara jin dizziness, jikinta ya yi sanyi sosai. Ta silale ta faɗa kan gadon Abba. A zuciyarta ta ce, aƙalla na tsallake wannan baƙin cikin na rayuwa. A hankali idanunta suka fara lumshewa. Last abin da ta gani shine hoton ummansu a kan bedside drawer ɗin Abba. Tun da Aisha ta shiga ɗakin Abba, Gwaggo ta ganta, sai ta rabu da ita saboda ta yi tunanin tana so ta kaɗaice ne shi ya sa ta shiga can ɗin. Amma kuma hankalinta yana kan ɗakin sai da suka gama cece-kucensu da Anty Bilki. Sannan 'ya'yanta suka ja ta ɗakinta ta zauna suna ta maida magana. Amma still tana jin hankalinta yana kan ɗakin Abba. Ji take a jikinta kamar da akwai wani abun da ya kamata ta yi, wanda ba ta yi ba. Can dai ta kira Shema'u ta ce, je ki ki zauna da Aisha, tana ɗakin babansu. Zamanta ita kaɗai babu daɗi. Shema'u ta tashi ta tafi. Tana zuwa ta yi knocking ƙofar ta ji shiru. Ta yi sallama ta ji shiru, sai kawai ta koma gurin Gwaggo ta ce, ina jin fa ta yi bacci ne. Na yi magana na ji shiru. Gwaggo ta ce, wane irin bacci kuma? Ki dai je, in ma baccin take yi ki zauna a kusa da ita. Shema'u tana komawa direct ta buɗe ƙofar ta shiga. A kan gado ta ga Aisha a kwance, ta yi sallama babu amsa. Ta matsa kusa da ita ta ga idonta a rufe. A zuciyarta ta ce, ikon Allah, wannan wane irin bacci ne kike yi Aisha? Ta zauna a kan bedside kenan ta ji ƙafarta ta taka wani abu mai danshi mai kauri kuma mai danƙo. Da sauri ta kalli gurin, wani irin bugawa zuciyarta ta yi da ƙarfi wanda sai da ta ji shi har cikin kanta. Kafin ta yi wani abu ta ji wani abu ya zubo a kan ƙafar tata. Ta bi gurin da abin da yake tahowa da kallo, idonta ya sauka a kan hannun Aisha da yake reto a bakin gado. Wani irin amai ta ji ya taso mata ganin ƙaton yankan da yake kwance a wrist ɗin Aisha. Ba ta san sanda ta ƙwalla ƙara ba da dukkan ƙarfinta. Sai bayan da ta yi ƙarar kuma sannan ta tuna cewa in bala'i ya samu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ake so musulmi ya fara yi ba ihu ba. Nan ta ɗauki salati tun ƙarfinta take yi tana ta ma kasa taɓa Aisha saboda tsabar rawar da jikinta yake yi. Abinka da gidan biki, nan take mutane suka yo ɗakin, kowa ya zo ya ga Aisha sai ya bi layin Shema'u gurin ihu ko kuma salati. Amma an rasa mai ƙwarin gwiwar taɓa ta. Anty Bilki ce kusan ƙarshen shigowa, da sauri ta durƙusa gaban Aisha ta saka hannunta ɗaya ta rufe jijiyar da take fitar da jinin, sannan ta saka ɗayan hannun a side ɗin wuyanta. Ta saurara tana jin bugun zuciyarta. Ta jima a haka amma bata ji komai ba. Nan take idonta ya fara kawo ƙwalla. Tana kiran sunan Allah. Ya Allah, kar ka ɗauki ran wannan baiwa taka a wannan hali. Ya Allah, kai mai tausayin bayinka ne. Allah ka tausaya wa baiwarka Aisha, ka ƙara mata tsawon ran da za ta tuba a kan laifin da ta yi maka. Ya Allah, kar ka ɗauki ranta a lokacin da ta aikata saɓo a gare ka. Bayan kuma ita ɗin ta yi rayuwa a bisa biyayya a gare ka. Allah mun tuba Allah, Allah ka yafe wa Aisha, ka yafe mana baki ɗaya. Ta kife kanta a cikin Aisha tana rera kuka, Gwaggo ce ta fita waje da sauri, zani a hannu tana neman maza. Tana neman maza su kawo musu agajin motar da za a kai Aisha asibiti, duk kuwa da cewa kusan duk mutanen da suke gurin sun gama fitar da rai da Aisha, saboda yawan jinin da yake kwance a kan kafet. Wani maƙocinsu ne ya shigo da kansa har cikin gidan, yana ganin Aisha ya ce a kawo masa ɗankwali. Ya yaga ya ɗaure hannun Aisha tamau yanda zai tsayar da zubar jinin, sannan ya ɗauke ta ya fita da ita. Suna fita Abba yana kawo kai. An kira shi a waya an gaya masa, yana magana amma Anty Bilki ko kallonsa ba ta yi ba. Ta shige mota ta rungume Aisha tana kuka mara sauti. Da sauri Abba ya buɗe gaban mota ya shiga, ya jiyo yana taɓa fuskar Aisha wadda ta yi sanyi ƙalau. Nan take jikinsa ya kama rawa yana kiran sunan Ubangiji. Na shiga uku ni, yau me zan gani? Na kashe ‘yata da kaina, wannan wace irin masifa ce ta sauka a gidana? Aisha, kar ki mutu ki bar ni da alhakinki a kaina. Sambatu yake ta yi shi kaɗai har suka isa asibitin, babu wanda ya kula shi. Jikin Aisha sai ƙara saki yake yi yana ƙara yin sanyi. Suna zuwa asibiti emergency suka zarce da ita. Da sauri su Abba suka shiga suka kira nurses aka fito da gadon asibiti. Aka ɗora Aisha a kai aka kuma saka mata oxygen. Duk da dai har yanzu babu numfashi a tare da ita. Aka tura ta zuwa ciki, su kuma suka tsaya daga waje. Kafin ka ce meye wannan waiting room ɗin ya cika da mutane.
Don 'yan uwa da suka zo biki da kuma 'yan unguwa da sauran 'yan gari da suka zo don su samu na idarwa. Ba a jima ba sai ga Yakumbo tare da Innar Kamal da Maryam sun zo su ma. Maryam idonta ya kumbura luhu-luhu alamar ta ci kuka ta ƙoshi. Jira suke yi amma gani suke yi tamkar lokaci a tsaye yake baya tafiya. Gashi ko motsi ba sa ji daga ɗakin likita. Tun azahar ake abu ɗaya har la'asar, sai wajen 4:30 sannan dakta ya fito yana kallon su, fuskarsa babu walwala sam. Ya ce, waye mahaifinta? Abba ya tashi da sauri yana cewa, ni ne mahaifinta. Dakto, ya jikin Aisha? Dakto ya ce, dama ka damu da ita har ka bari za ta kashe kanta? A ƙa'ida ba ma karɓar irin wannan patient ɗin sai da police. Yanzu ne dokar ta canza saboda a rage asarar rayukan mutane. Amma duk da haka ba za ku ganta ba sai kun je kun rubuta report a police station. Amma kafin ku tafi za ku bayar da kuɗin gado da kuma kuɗin jinin da za mu saka mata yanzu. Babu lokacin ɗaukar jinin wani saboda yanzun take buƙatar jinin. Abba ya fara laluben aljihunsa amma in ban da guntun canjin 'yan 50-50 babu komai a ciki. Yakumbo ta ce da dakto nawa ne kuɗin, ya gaya mata. Ta ba wa Maryam ATM card ta ce ta je ta ciro da sauri ta dawo. Abba ya yi mata godiya ta ce babu komai, ai an riga da an zama ɗaya. Anty Bilki ta matsa kusa da dakto a hankali ta ce, dakto, ya jikin Aisha? Ya juyo da fuskarsa babu fara'a. Amma yana kallon ta ya ga tsantsar tashin hankali a fuskarta, kawai sai ya ji tausayinta ya ce, ke ce mahaifiyarta? Ta ce i, ‘yata ce, ‘yar ƙanwata ce. Babarta Allah ya yi mata rasuwa. Ya jinjina maganar, ashe yarinyar ma marainiya ce, ya ce mu je ofis ɗina mu yi magana. Da sauri ya juya ita kuma ta bi bayansa, Abba kuma ya tafi station zai ba da statement. Anty Bilki ta shiga ofis ɗin doctor ta zauna tana kallon sa zuciyarta cike da fargabar abin da zai gaya mata. Duk da dai a cikin maganganun da ya yi ta fahimci cewa Aisha ba ta mutu ba. Amma a wane hali take ciki? Yana kallon ta ya ce me ya faru? Ba ta ɓoye masa komai ba ta ba shi labarin duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Ya jinjina wa lamarin sosai ta ce amma doctor, ban taɓa tsammanin yarinyar nan za ta ɗauki wannan matakin a kanta ba. Yarinya ce mai tsananin haƙuri, tsananin ibada da biyayya ga Ubangijinta, me yasa za ta ɗauki matakin ɗaukar rayuwarta? Duk kuwa da cewa ta san hukuncin wanda ya kashe kansa a gurin Ubangiji. Doctor ya cire glass ɗinsa ya ce kin gani kuma ban yi mamaki ba. Depression ne, a likitance ciwo ne na musamman kuma babban ciwo. Baƙin ciki ne yake kawo shi ko ƙuncin rayuwa mostly. Kuma daga dukkan alama yarinyar nan ta daɗe tare da ciwon nan. Ta jima tana ƙunsar baƙin ciki a rayuwarta. She is deeply depressing. Haɗuwarta da wannan saurayin ya saka ta ta ɗauka cewa ya zo ne ya canza mata rayuwarta. Don haka wannan abin da ya yi mata kuma sai ya ruguza ta gaba ɗaya. Sanda ta yi ƙoƙarin kashe kanta, anty ta ji kanta gaba ɗaya ya ɗaure, ta ce yanzu kana nufin ta daɗe da ciwo babu wanda ya sani? Doctor ya ce i, ta daɗe da shi, ni dai a ganina ba ki lura da yanayin jikinta ba ne ba. Anty ta ce na ɗauka malnutrition ne ai, na ɗauka abinci ne ba ta samu mai kyau ta ci. Doctor ya ce ba malnutrition ba ne ba, baƙin ciki ne musamman tunda kin ce tana da haƙuri. Kin ga tana da zurfin ciki kenan. Allah ne kaɗai ya san irin abubuwan da suke damunta a ranta. Bata faɗa ba ku kuma sai kuke cewa ai haƙuri ne da ita. A cikin zuciyarta take ajiyewa, sai yanzu kuma da haƙurin nata ya ƙare sai ta wuce a kan kanta. Anty ta ce doctor, to yanzu mene ne mafita? Wace shawara za ka ba mu a kanta? Ya ce shawara ɗaya ita ce a kula da ita sosai da sosai. A guji ɓata mata rai, a guji duk wani abu da zai ɓata mata rai. Ku ja ta a jikinku sosai, ku ringa nuna mata soyayya. Sannan abu na gaba kuma shi ne idan mun sallame ta daga nan ku kai ta gurin doctor da zai ci gaba da kula da lafiyarta saboda gudun kar ta kuma samun wani attack ɗin irin wannan. Anty ta ɓata fuska ta ce ban gane ba. Doctor, yanzu ku a nan ba za ku iya ba ta magani ba ta warke completely? Ya girgiza kansa ya ce kin san kowane likita da ɓangaren da ya fi ƙwarewa, wani ba zai iya aikin wani ba. Ni consultant ne, don haka abin da zan iya yi mata shi ne zan ceci rayuwarta a yanzu. Zan ƙara mata jinin da ta rasa in tabbatar da ta dawo normal physically sai in sallame ta. Bayan na sallame ta za ku kai ta gurin psychiatrist, shi ne zai ci gaba da kula da mental well-being ɗinta har sai ta warke completely. Sannan abu na gaba da zan gargaɗe ku shi ne kar ku dinga yin doguwar tafiya da ita.
Anti ta fara goge hawayenta tana cewa, "Doctor, yanzu kana nufin Aisha tana da mental disorder kenan?" Ya ce, "She is mentally unstable, yes. Amma idan ta dage da karɓar magani, za ta iya dawowa daidai." Ba a bar su sun ga Aisha ba sai da Abba ya dawo tare da police guda biyu suka zo suka yi magana da doctor. Suka tabbatar cewa yarinyar ba ta mutu ba, sannan suka tafi. Har rige-rigen shiga gurin Aisha yake yi, amma doctor ya ce sai dai a shiga ɗaya bayan ɗaya, kuma kar a tashe ta, sannan kar a ba ta abinci. A lokacin da Abba ya shiga ya ganta a kwance da bandage a hannunta, ga kuma ƙarin jini an ɗaura mata a ɗaya hannun. Sai ya ga kamar ta kuma ƙanƙancewa, ta zama 'yar mitsitsiya. Don duk ƙanƙantar gadon asibitin sai ya ga gaba ɗaya ba ta fi rabin gadon ba. Ya jawo kujera ya zauna ya kama hannunta yana kallon siraran 'yan yatsunta. Da ya san auren Kamal da Khadija zai ɓata wa Aisha rai, amma ya san auren Kamal da Khadija zai ɓata wa Aisha rai, amma bai taɓa tsammanin za ta iya ƙoƙarin ɗaukar ranta a kan haka ba. A hankali ya fara yi mata magana, "Aisha, ki yi haƙuri, na san ni mai laifi ne a gurinki. Na san na baƙanta miki rai fiye da duk yadda ake tunanin uba zai ɓata wa 'yarsa. Ban yi miki adalci ba a matsayina na uba a gare ki, amma ina roƙon ki ki yafe min. Kar alhakinki ya haɗu da na mahaifiyarki ya hallaka ni. Idan ba ki yafe min ba, alhakinki ba zai bar ni ba, Aisha. Amma ina so ki sani cewa ba a son raina na yi miki abin da na yi miki ba. Babu yanda zan yi ne, ina son 'yar uwarki ita ma kamar yadda nake son ki. Ba na son in rasa ta kamar yadda ba na son in rasa ki. Kuma kin san halin da take ciki, na ɗauka in na aura mata mijin da take so ɗin, hakan zai zama sanadiyyar shiryuwarta. Na yi kuskure ban duba ke kuma me zai faru da ke ba. Ki yi haƙuri Aisha, ki yafe min." Hawaye ya ji yana zubo masa, wannan shi ne karo na biyu da ya yi kuka tun girmansa. Daga mutuwar Umma sai kuma yau. Har cikin zuciyarsa ya yi nadamar abubuwan da ya ringa yi wa Aisha. Ya ringa tuno yadda rayuwarsu take tun tana yarinya. Babu wani abu ɗaya da ya taɓa yi da zai nuna cewa yana son ta. Sau ba adadi yana nuna fifikon soyayyar Khadija a kan ta Aisha, kuma ba ta taɓa complain ba. Sai yanzu yake tunanin shin yaya take ji tun tana yarinya. Sai da Aisha ta kwana ta wuni sannan ta farka da daddare, a hankali ta fara ƙoƙarin buɗe idonta. Tana jin sanyi a jikinta kamar mai zazzaɓi. Ta buɗe idonta ta sauke su a kan ledar jinin da take ɗaure a hannunta. "Oh no, ina raye?" Ta faɗa a ranta. Sai kuma abubuwan da suka faru suka fara dawo mata a ranta tamkar a mafarki. Kamal ya fasa aurenta, da bakinsa ya furta ya ce ba ya son ta, ‘yar uwarta uwa ɗaya uba ɗaya yake so. Amma kuma ga mamakin Aisha sai ta ji babu wani feeling da take ji a ranta a game da abin da ta tuno. Ba ta jin haushin Kamal ko Khadija, ba ta son Kamal, ba ta son Khadija. Ba ta tsani Kamal ba, ba ta tsani Khadija ba. Ba ta son komai, ba ta san komai ba kuma ta ƙi komai. Sai rayuwarta da ta tsana, amma ba za ta kuma ƙoƙarin ɗaukar ranta ba, tunda ba ta samu duniya ba tana son ta samu lahirarta. Wancan ma ba ta san me ya zo kanta ba. Za ta ci gaba da rayuwa har sai ran da numfashin da aka rubuta za ta yi a duniya ya ƙare. Ta juya gefenta ta ga Shema'u tana bacci a kan tabarma a ƙasa, ga kuma Anty tana sallah a gefenta. Ji ta yi sam ba ta da wani feelings. Ta rufe idonta ta koma baccinta. Da asuba ta sake farkawa, duk su biyun ta ga suna sallah. Allah ne kaɗai ya san yawan sallar da ake binta, kuma ya kamata ta tashi ta roƙi Allah gafara a bisa laifin da ta yi masa na ƙoƙarin ɗaukar abin da ba ta taɓa yi ba. Ta duba ta ga jinin da ake saka mata ya ƙare, ta kashe ta cire daga jikinta. Ta miƙe zaune. Duk jikinta babu ƙwari, ga wani jiri da ta ji yana neman ɗaukar ta. Motsinta ne ya jiyo da Shema'u, da sauri ta miƙe daga kan sallayarta tana cewa, "Alhamdulillah, Aisha ta tashi, sannu, bara in taimaka miki." Ta nufo ta tana ƙoƙarin kama ta, ta ɗaga mata hannu, fuskarta babu yabo babu fallasa. Ta ce, "Na gode, zan iya tashi da kaina." Da sauri Anty ta ƙaraso ita ma tana cewa, "Za ki faɗi fa Aisha, jikinki babu ƙwari. Ki bari a taimaka miki. Ina za ki je? Ki bari a kira doctor a gaya masa kin tashi." Ta kalli Anty ta ce, "Salloli zan yi, babu abin da zai same ni in na tashi." Ta miƙe tana dafa gado da hannunta mai ciwo, sai kuma ta ji zafi. Ta ɗauki hannun da sauri. Nan ma Shema'u ta yi niyyar taimaka mata amma ta ƙi yarda. A haka ta yi alwala ta zo ta fara jero sallolinta waɗanda Anty ta lissafa mata. Tun tana yi a tsaye har sai da ta koma yi a zaune saboda jiri da take ji. Tana idarwa doctor ya shigo ya mata gwaje-gwaje ya ba ta magunguna. Ya ce ta koma ta kwanta.
Bayan ta kwanta ne Anty ta tafi gida za ta shirya ta kuma karɓo musu abin karyawa. Ita kuma Shema'u ta matso ta zo kusa da Aisha, wadda ta rufe idonta amma daga gani ka san ba bacci take yi ba. Shema'u ta ce, Aisha, mu kam ba za mu gaji da baki haƙuri a kan abin da ya faru ba. Wallahi abin sam bai yi daɗi ba. Amma ina son in fahimtar da ke wani abu wanda nake sa ran zai sanyaya miki zuciya. In baki manta ba, na taɓa gaya miki cewa Khadija shaiɗaniya ce. Yarinyar da ta iya juyar da hankalin mijina kawai ta cikin waya, ba na jin za a yi mamaki don ta juyar da hankalin saurayinki ido da ido. Kuma tun da har Khadija ta ɗaura ranta a kan Kamal, to wallahi Aisha, wannan auren naku da ba a yi ba shi ne mafi alkhairi a gare ki. Ubangiji ba ƙaramin son ki yake yi ba da ya mayar da auren ya koma kanta. Dan da a ce an yi auren, wallahi ba za ta taɓa barin ku ku ji daɗin auren ba. Sai ta shiga ta fita ta mayar da rayuwar aurenki a living hell. Ban san irin baƙin cikin da kike ji a zuciyarki ba yanzu. Amma na san cewa bai kai wanda za ki ji ba idan kika zo gidanki kika tarar da mijinki in bed with your sister. In dai Khadija ce, yadda ya ɗauke ta ya gudu da ita, haka zai ɗauko ta ya dawo da ita gida. Ki riƙe wannan a ranki, za ki tuna cewa na gaya miki. Aisha ta buɗe idonta tana kallon Shema'u, fuskar ta sam babu wani expression, ta ce, wace ce Khadija, waye Kamal? Wataƙila waccan Aisha ta san su, amma wannan Aisha ba ta san su ba. Sannan ba ni da wata 'yar uwa a duniya, ni kaɗai nake rayuwata. Daga yau na cire Khadija daga rayuwata. Ban san ta ba, ba kuma na so in san ta. Ban damu da me zai faru da ita ba, ballantana wani mijinta Kamal. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.